Ai bari in gaya ma, zan zo nan. Amma ina gaya maka, waɗannan 'yan ta'addan, na rantse maka da Allah, ana zargin ma su waɗannan 'yan Kwankwasiya, wallahi sun haɗa da 'yan ta'addan nan waɗanda suke, ya sunan su ne ma, waɗanda suke sace mutanen nan. Domin menene? An samu bindigogi. Ina ɗan daba zai samu bindiga? Ɗan daba da yake neman abin da zai ci, isha ƙwaya. An samu masu bindigogi har da pistol. Don haka kaga 'yan kidnappers ɗin nan, an ce akwai sanayya tsakaninsu da waɗannan gantalallun yaran na abin nan, na waɗannan 'yan daba ɗin. Tunda kaga sun fara nemo, sun fara inviting ɗin watan 'yan kidnappers, an zo da bindigogi, an zo an tsorata mutane, an yi harbe-harbe a Bagwai da Shanono ɗin nan. To shi yasa za ka ga sun gayyato mutane da yawa, kai hatta 'yan iskan Bauchi, irin waɗannan mafarautan nan marasa mutunci, an ce sun gayyato su. Mutanen Maiduguri an ce sun gayyato su.
Duk dai a wannan zaɓen.
Har mutanen wajen ɓangaren Nijar, wajen Damagaram ɗin nan, duk 'yan ta'addan nan duk sun gayyato su saboda ɗaurin gindin gwamnati. Waɗannan yaran duk sun gayyato 'yan ta'adda. Ka san yaro ɗan ta'adda ya san inda 'yan ta'adda suke. Har ɓangaren Kaduna ma da muka iyaka da su, duk an gayyato wannan 'yan ta'addan. Shi yasa suka zo suka cika Shanono da Bagwai.
Uba Sanin ma bai magance su ba misali.
Amma kaga cewa.